Na farko za mu yi godiya ne, mun gode ma Allah da ya bamu wannan lokaci, kuma na gode ma 'yan ƙasa duka don sun nuna muna soyayya. Duk support da suka bamu, mun gode musu, kuma mu ce musu ko me ya kamata mu yi, za mu ɗauki mataki mu tabbatar cewa Najeriya ta samu zaman lafiya. Roƙonmu dukkan mu haɗa kai tare, mu gan kanmu, mu so junanmu, mu aiki tare. Nan za mu samu duk 'yan ta'addan nan, duk waɗannan da ke kawo wannan matsala ɗin, za mu gamar da su, don Allah na tare da mu, kuma mun ce musu mun gode.
Wato in kana neman ƙasar da aka raina wa talaka hankali, aka raina wa 'yan ƙasan hankali, idan ka samu Najeriya ka ƙare. To don girman Allah, abin da jiya bata yi ba, ya za a yau ta yi? Tun lokacin da kana da ƙarfin kakinka, kake da kakinka, ba ka yi maganin abu ba, sai yanzu ne za ka yi maganin abu? Lokacin da aka cire maka kakinka, kana ji kana gani, a lokacin da kake da damar da za ka karɓi shugaban ƙasa, a lokacin da kake da damar da za ka kama duk wanda ka kama, a lokacin da kake da ƙarfin da za ka kama duk wani mai laifi, kuma kai da kanka kake cewa ka san su waye ne matsalar Najeriya, matsalar Arewa 'yan siyasa ne, a lokacin da kake da ikon da za ka kama su duk baka yi ba, sai yanzu ne da aka sauke ka za ka fito ka ce wai mutane sun baka support, wai za a kawo tsaro, za a kawo zaman lafiya. Ina tsaro, ina zaman lafiya? Ina tsaro, ina zaman lafiya a ɗan zaman da kuka yi kuma a da, a barantana a yanzu? Ya kamata dan Allah idan za ku yi magana ku san irin maganar da za ku dinga faɗa. Ya kamata dan Allah, saboda talakawan nan fa kullun ƙara wayewa suke fa, kullun shiga duniya suke, suna ganin yadda ake mulki na adalci, suna ganin yadda shugabanni suke son ƙasarsu kuma suke kare 'yan ƙasarsu. Amma babu yadda za a yi, kullun ana kashe mu, kullun ana ƙirƙiro mana sabon ta'addanci, kullun na gobe daban, na jibi daban, na gata daban. Kuma yanzu kawai saboda an ɗauki mataki an baka, ka ce wai ana samun lafiya, wai zaka dakale tsaro. To dama baka yi ba, barantana yanzu. Dama baka yi ba, za ka yi barantana yanzu. Barantana yanzu da ko ina yanzu sun ma karɓi ko ina, abubuwan da suka ga dama shi suke yi. Dan Allah dan Annabi, idan za ku dinga faɗan magana, ku dinga faɗan abu kusan abin da za ku dinga faɗa. Tun lokacin da kake da kakin kama baka yi komai ba, sai yanzu ne saboda an baka wani ministan tsaro, an baka, kawai dai ka ce an haɗa kai da ku za a ƙara ta'addanci ƙarfi kamar yadda aka ƙara, kamar yadda yake a baya. Babu abin da zai canja kuma ba abin da zai ragu, babu abin da zai canja. Saboda haka ɗan arewacin Najeriya, ka daina tunanin cewa wai wa'annan 'yan daudin sojojin za su kawo maka zaman lafiya. Wannan shugaban ɗan daudin da aka sauke shi yanzu kuma aka dawo aka ƙara bashi makami, ko kunyar ƙarya baya ji ya ce wai za ya samu support. Wani irin support ne baka da shi a baya? Wani irin support ne baka da shi a lokacin da kake da kakinka? Sai yanzu ne saboda tsabagen ba kuma san me za ku kalli talaka ba, ku kalli abin da talaka yake yi ba, sai yanzu ne za ku dubi mutane ku ce wai za kuna samun tsaro, wai za ku samu support, wai za ku dakule yan ta'adda. Ko kunyar ga ya ba ku ji. Allah ya isa mu wallahi. Kullum muna nan muna muku alƙunut, kullum muna nan muna gaya wa Allah, kullum muna nan muna gaya wa Allah, Allah ka mana ƙarshen ku. Wallahi azum ba za ku yi ƙarshe mai kyau ba, tunda da sanin ku aka kirkiran mana yan ta'adda, da sanin ku ake kashe mu, da sanin ku ake tayar da ƙauyukan mu, da sanin ku ake kirkiro mana masifu kala kala, na yau daban, na gobe daban, amma kun kasa maganin komai. Sai an taɓa ku ce wai mutane su ba ku support. Har mutum ne kai civilian zaka ba soja support? Mutumin da yake da iko, yake da aiki, yake da kayan fada, yake da abubuwan leƙen asiri, yake da satellite, yake da komai. Kai soja baka ba civilian support ba, kai civilian ne zai baka support? Wani irin kwaɓewa ne ya wannan ɗinsa? Allah ya isa mu wallahi, kun cuce mu wallahi. Ku yi duk abin da za ku yi, wallahi akwai ƙarshen ku, akwai ƙarshen ku. Mu mun tabbatar da cewa wallahi Allah sai ya watsi da ku. Lokaci ne Allah ya baku, kuma Allah da lokacin nan yana nan zuwa. Wannan abin takaici ne ai, wai a ce wai an sauke ka lokacin da kake da kaki ma baka yi komai ba, sai yanzu ne da aka baka wani mukami ka zo kana cewa wai zan kawo zaman lafiya, eh, wai za a bani so zan kawo ƙarshen, a lokacin da ta'addanci ta ko ta ina ƙara ƙarfi yake yi. Allah ya isa mu. Mu a yanzu mun daina ɗaura 'yan ta'adda, mun daina ɗaura wa 'yan Boko Haram, mun daina ɗaura 'yan kidnapping na jeji. Mun sani kawai ku ɗin ku ne kawai, ku ne a jejin kuma ku ne a cikin gari. Babu wani abin da za ku zo ku dinga ɓoye mana kuna rena mana hankali, babu wannan wallahi.